Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan YouTube channel na mai suna El Jamil TV 2. Yau zan zo muku da wani sabon bidiyo ne na abin da muka daɗe muna yawan jira. That is wa mining na Eagle Network. So Eagle Network, thank God, sun yi releasing na wallet ɗinsu da ake kira Crypto Kara. So bari mu je mu gwada muku Crypto Kara. So ga sunanta nan daga nan sama, kowa zai ga sunanta Crypto Kara. So ita ce wallet ɗin da zaka je ka yi adding na USD kai na shi wannan token ɗin da kai mining a cikin application nasu. So kuma sun gina shi ne akan based on wannan BNB Smart Chain. Kowa wanda dai ya san cryptocurrency ya san BNB, that is Smart Chain. Kuma ga BTC, ga BUSDT, ga Ethereum, ga USDT. To thank God, muna roƙon cewa nan gaba dai za su gina ainihin wannan token ɗin ƙarƙashin waɗannan coins ɗin. So amma yanzu sun yi shi ƙarƙashin BNB. So bari kawai in ɗauka daga wannan zuwa in je can in yi bayanin baki ɗaya. Idan ka zo cikin wannan crypto under wallet, za ka ga cewa ga BNB ɗinka nan, sai ka je to that is sending to you want to receive, sai ka ce receiving. Gashi nan gurin, this is your wallet address ɗinka. In ka so za ka danna ga gurin ku da za ka yi kwafi, sai ka yi kwafi kamar haka. Haka zalika kuma in ka zo nan guraren, in kana so za ka iya zuwa daga nan gurin kai kwafin ɗin shi. In kuma ba haka ba, ga DApp ɗinsu, ga news about da ya shafi su wannan token ɗin nasu, da kuma swapping. Swapping is coming soon, ba a riga an yi releasing nashi ba. So dalilin da yasa na zo na kwafi na wannan wallet address ɗin, akwai inda zan je zan sa muku ita, za ku ga zan turo coins ɗina daga ainihin Eagle mining application to the Crypto Kara. Shine dalilin da yasa na fara shiga muku Crypto Kara. To kai tsaye yanzu za mu je mu shiga cikin ainihin mining application namu. Duk wanda ya san shi na, wa alaikum salam. So wannan ita ce wallet da muke mining na shi wannan Eagle token din namu. So kai tsaye idan ka shigo nan gurin inda aka sa yar fatanyan nan da ɗan alamun mining gini kenan ko, so shi za mu je kai tsaye sai mu clicking haka. So idan ka clicking, don't forget, kun ga abin da ke akwai cikin na mining ɗina, total ɗin shi 4569 point. Wannan shine abin da nake da shi yanzu cikin wallet ita. So yanzu na je taɓa wannan kwarkwasa, za ya kawo ni wajen waɗannan tsararrukan. In ma bai kawo ka ba, ka je ka updating na application ɗinka, zai kawo ka a nan guraren. In ka diba nan gurin, za ka ga miner, that is waɗannan total mining ɗinka, mining season ɗinka zai gwada maka da wasu abubuwa. That is the keeper. In ka diba keeper, that is the active users da suke referrals naka, actives ɗinsu su ne za a gwada maka nan da yadda ake maka times ɗin shi per hour. Haka kazalika in ka zo staking, nan ne gurin da ya kamata kowa ya tsaya ya fahimci yadda abin yake. Idan ka zo ka ce staking, za ka ga cewa minimum of staking ɗin da za ka yi, dole sai wallet ɗinka ta kasance tana da wannan shi token ɗin da ya kai darajar ƙwara 2,000. In kana 2,000 za ka iya staking ɗin shi. To ni lokacin da na staking ɗin shi, this is da abin da ke akwai cikin wallet ɗina. An yi verifying Eagle ɗina shine 4503.9, shine abin da ke cikin wallet ɗina lokacin da zan yi staking ɗin. Ga lokacin da na staking kuma, ga staking eagles, stakeable eagle, abin da nake samu duk cikin 'yan mintituka su awoyi kai. Sai kuma staking percentage, that is the total percent is 1. Kakkamanci idan ka riga ka yi staking ɗin coins ɗinka, ba za ka gan shi haka ba. So kana zuwa kawai staking, sai ka danna kawai staking, zai tafi, zai kai ka in za ka yi staking ɗin shi. Ni na already dan na riga na staking ne ɗazu da safe, shi sa na ga wannan yau information ɗin ni ma ya zo man da na diba site nasu, na ga sun man mail, na diba kuma na diba na ga hakan. So sai na bi ni ma nake yin. So kun ga wannan, in ka diba staking eagle gashi nan, wanda dama an ce maku wannan kenan verify eagle shine staking eagle. Sai staking emission, this is abin da ni na samu bayan na staking kenan yau da safe. Na samu 45.037, shine ladar staking ɗin da ne. To abin da kuke so kuma za ku fahimta cikin staking ɗin nan shine za ka iya turawa ya tafi cikin wancan Crypto Kara ɗin nan da nake maku magana cewa an fara withdrawal, shine wannan 45. Ina so yanzu zan iya withdrawal ɗin shi ya tafi. So kuma ga shi nan staking ɗin dama kwana 30 ne. So kun gan shi yanzu saura 29 days 13 hours 50 minutes 27 to 26.
Minute. Kun gan shi is going yanzu ko? So kun gan shi nan, staking my Eagle. Kana zuwa kawai abin da kai zaka taɓa kenan, sai ka ce staking my Eagle. Zai ɗauke ka, zai kai ka, amma ba za ka ga wa'ancan information ɗin ba sai some after so some awoyi ko awa 6 ko 5 ko 4 da yin staking za ka zo ka tadda kamar yadda nawa yake haka. So haka zalika in ka zo ka ce staking history, zai ɗauke ka, zai gwada maka history na abin da na yi staking. Kun gan shi na gurin, na yi staking na Eagle na 4503 da wasu kwabbai da a lokaci September 11, 2021, time shine ƙarfe 11 da minti 20. So lokacin da na yi staking ɗin, history staking ɗina kenan. So yanzu kuma na yi staking, kuma ina so in dawo da ainihin shi token ɗina zuwa ga crypto kara ɗita. Kai tsaye zan zo in ce nan staking. Mun gama wannan ko? Sai mu zo mu ce redeem. Mun magana staking history, muna ɗora redeem, zai buɗo mana kuma wani feji. Gashi nan guraren, ga abin da muka yi, ga nan total redeeming zero, ga balance ɗina abin da ne staking kenan. Sai kuma nan gurin waiting time is over, you can redeem your Eagle once again. So kun ga wannan statement ne suke ba mu. To yanzu sai mu je mu ce redeem now. So kai tsaye kana zuwa ka ce redeem now, after ka bari wancan abin ka, sai ka zo ka sai fast. Kana sa fast nan gurin, sai ka zo ka ce nan gurin, misali kun ga kamar wannan 45 ne ko? Ina iya sa 45, sai in sa redeem. Da na yi redeeming din shi, to zan same shi can cikin wallet ɗita. So wannan bidiyo ba bidiyo ba ne mai ɗaukan lokaci kuma ba mai wahala ba ne. Duk wanda ya san harkar cryptocurrency, insha Allah zai bibiye shi kuma zai ga yadda al'amuran suke da kayan redeeming din shi. So na bari ne sai ya gama taruwa, inda an ce you withdraw it once. So zan bari sai ya taru gaba ɗaya. Ko ɗaya ne kaga dama kana iya redeeming din shi kuma zai tafi ba tare da wani matsala ba. So kar ku mance kuma ku danna mana da following da subscribing a YouTube channel namu El Jamil TV2. Insha Allahu za ku ga latest information about abubuwan suka shafi duk waɗannan mining application da kuma wasu abubuwa suka shafi cryptocurrency. So wannan kenan, kun ga yadda wannan al'amuran suke. So kuma wani ya kamata a ce ya tambaya ce ya aka yi nan gurin ina da 4503.9, so kuma in na zo kuma cikin mining ɗina zai ga kuma 4569. Sai in baka ansa cewa lokacin da na yi ɗazu da safe 11 da minti 20 ɗin nan, bai wanda ne mining ne aka ƙara man, shi yasa ya zo ya zama haka. So kuma kar ku mance cewa duk wanda ya zo ya kamata ya shiga nan more, sai ka diba ka gani Facebook ɗinka is verify, Google ɗinka is verify, phone number is verify, email is verify. Idan ba haka ba, so you need to go back to verify duk waɗannan abubuwan nan kafin nan sai ka dawo ka fara enjoying ɗin Eagle Network ɗinka. Fatan Allah Ubangiji ya sa wannan token ɗin da zai shigo ya zama sanadin buɗewar arzikinmu mu matasa da duk wanda ya mining na wannan token ɗin nan. Fatan alkhairi ga kowa kuwa. Mu ma ina jin suna maganar cewa da shi wannan staking na wannan shi Eagle Network sun gina shi akan blockchain masu kyau, kuma sun ba shi duk wanda ya karanta white paper na shi wannan token ɗin zai ga information sosai sosai. Kuma duk mai buƙatar son ya ga labarai game da wannan abin zai riƙa zuwa yana bibiyar wannan abin da ya samu aka ce mashi wannan news. Kuma za ka iya cewa push notification, da an ɗora news zai tura maka automatically. Da kun zo nan guraren za ku gan shi nan guran, ga information da yawa suna ta babbayarwa, za ka ta bibiya, za ka ta ganin su kana karantawa, da time ɗin da suka releasing ɗin shi za ka gani. So in kuma kana so za ka iya following ɗinsu a waɗannan channels nasu: YouTube, Facebook, YouTube da Twitter da Instagram. So duk za ka ƙara samun information, ba lallai sai ka tsaya ko ni ko wani ya baka labarar ka information ba. So wannan kenan. Fatan alkhairi ga kowa da kowa. Kar ku manta ku yi mana liking and subscribe a YouTube channel namu El Jamil TV2. Fatan alkhairi ga kowa da kowa.